To fa abu ya zama babba, waƙar Dauda Kahutu Rarara ta yamutsa hazo a halin yanzu, domin har ta kai ta kawo manyan malamai irin su Sheikh Alkali Zaria da sauransu sun sa baki dangane da waƙar da shi Dauda Kahutu Rarara ya, inda kai tsaye ake zargin cewa fa yayi wa Sheikh Ali Isa Pantami shagube ne, kuma duk maganganun da ya faɗa na cin mutunci wai a cikin wannan waƙar kai tsaye da Sheikh Ali Isa Pantami yake. To amma sai dai kash, duk cikin kalaman Dauda Kahutu Rarara bai kama sunan Sheikh Ali Isa Pantami ya ce kai tsaye da shi yake ba, sai dai ya amfani da laƙabin suna Malam, sannan kuma ya amfani da jihar Gombe. Ta ɗaya tsagin ma shine wannan dalilin babba da yasa aka ɗauka kai tsaye wannan shagube da Sheikh Ali Isa Pantami yake, domin kowa ya san ana cewa Sheikh Ali Isa Pantami Malam, sannan kuma an san cewa ɗan jihar Gombe ne. Kan taƙaice muku, ba ma iya wannan ba, ta kai caka yanzu baristoci sun sa baki dangane da wannan al'amarin da ke faruwa na waƙar da Dauda Kahutu Rarara yayi a kwanan. Akwai irin su Abba Hikima, sannan kuma da Barista Hamza Nuhu Dantani. Abba Hikima ya ce alaƙanta mutum da shan ƙwaya, shan giya ko hauka ba adawar siyasa ba ce, keta mutunci ne da cin zarafi ƙarara, kuma lallai ya kamata Sheikh Pantami ya ɗauki mataki a kansa, siyasa ba hauka ba ce. Barista Hamza Nuhu Dantani ko abin da ya ce shine, Dr. Jamil, idan har kaga ka faɗi gwamnan jihar Gombe, to ba kowa ya ja maka ba face Dauda Kahutu Rarara. Kafin mu je ga postin ɗin da ya yi na wancan na baya, wannan ya fara yi. Da farko dai Nuhu Hamza Dantani ya barranta kansa da cewa yana bin bayan Sheikh Ali Isa Pantami a matsayin wannan takara da yake, ya ce ni ba magoyin bayan ka bane. Amma cikin kalamansa ya yabe shi, inda ya ce ya ji daɗin cewa da ya fito baza capacity na cewa zai taka leda a fagen siyasa a demokaradiyyance. Sannan daga bisani ɗauko babban maudu'in da ya sa ma ya rubutu a kai. Akwai hoton da ya haɗa na shi Dauda Kahutu Rarara da kuma Sheikh Ali Isa Pantami a cikin ƙarƙashin wannan postin ɗin. A taƙaice cikin bayanin sa ya ce bai jin daɗi ya ga cewa kamar malamin addini irin Sheikh Ali Isa Pantami a ce ana ci masa, ana masa cin mutunci da dai sauransu, inda ya ƙara da cewa irin waƙoƙin cin mutunci ko ƙasƙantanci da Rarara ya yi wanda kowa ya san da malam yake, ban ji daɗin sa ba, inda ya alakanta abin da cewa shi a karan kansa ko nawa za a bashi ba zai iya taɓa fitowa ya ci mutuncin wani ba, bare kuma a ce kamar malami kamar Profesa Isa Ali Pantami. Ba iya wannan ba, ya ƙara da cewa siyasa bai kamata ta zama dalilin zubar da mutuncin, zarafi ko wulaƙanta mutane ba. Ana iya sukar ra'ayi, manufofi to ayyukan ɗan siyasa cikin hujja da ladabi ba tare da an kai ga mutuncinsa ba ko na iyalansa, amma waƙar ta yi muni da yawa, ma'ana waƙar da Dauda Kahutu Rarara yake nan. To a ƙarshe dai na san duk kun ji waƙoƙin nan, wataƙila me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya sa mu dace. To fa abu ya zama babba, waƙar Dauda Kahutu Rarara ta yamutsa hazo a halin yanzu, domin har ta kai ta kawo manyan malamai irin su Sheikh Alkali Zaria da sauransu sun sa baki dangane da waƙar da shi Dauda Kahutu Rarara ya, inda kai tsaye ake zargin cewa fa yayi wa Sheikh Ali Isa Pantami shagube ne, kuma duk maganganun da ya faɗa na cin mutunci wai a cikin wannan waƙar kai tsaye da Sheikh Ali Isa Pantami yake. To amma sai dai kash, duk cikin kalaman Dauda Kahutu Rarara bai kama sunan Sheikh Ali Isa Pantami ya ce kai tsaye da shi yake ba, sai dai ya amfani da laƙabin suna Malam, sannan kuma ya amfani da jihar Gombe. Ta ɗaya tsagin ma shine wannan dalilin babba da yasa aka ɗauka kai tsaye wannan shagube da Sheikh Ali Isa Pantami yake, domin kowa ya san ana cewa Sheikh Ali Isa Pantami Malam, sannan kuma an san cewa ɗan jihar Gombe ne. Kan taƙaice muku, ba ma iya wannan ba, ta kai caka yanzu baristoci sun sa baki dangane da wannan al'amarin da ke faruwa na waƙar da Dauda Kahutu Rarara yayi a kwanan. Akwai irin su Abba Hikima, sannan kuma da Barista Hamza Nuhu Dantani. Abba Hikima ya ce alaƙanta mutum da shan ƙwaya, shan giya ko hauka ba adawar siyasa ba ce, keta mutunci ne da cin zarafi ƙarara, kuma lallai ya kamata Sheikh Pantami ya ɗauki mataki a kansa, siyasa ba hauka ba ce. Barista Hamza Nuhu Dantani ko abin da ya ce shine, Dr. Jamil, idan har kaga ka faɗi gwamnan jihar Gombe, to ba kowa ya ja maka ba face Dauda Kahutu Rarara. Kafin mu je ga postin ɗin da ya yi na wancan na baya, wannan ya fara yi. Da farko dai Nuhu Hamza Dantani ya barranta kansa da cewa yana bin bayan Sheikh Ali Isa Pantami a matsayin wannan takara da yake, ya ce ni ba magoyin bayan ka bane. Amma cikin kalamansa ya yabe shi, inda ya ce ya ji daɗin cewa da ya fito baza capacity na cewa zai taka leda a fagen siyasa a demokaradiyyance. Sannan daga bisani ɗauko babban maudu'in da ya sa ma ya rubutu a kai. Akwai hoton da ya haɗa na shi Dauda Kahutu Rarara da kuma Sheikh Ali Isa Pantami a cikin ƙarƙashin wannan postin ɗin. A taƙaice cikin bayanin sa ya ce bai jin daɗi ya ga cewa kamar malamin addini irin Sheikh Ali Isa Pantami a ce ana ci masa, ana masa cin mutunci da dai sauransu, inda ya ƙara da cewa irin waƙoƙin cin mutunci ko ƙasƙantanci da Rarara ya yi wanda kowa ya san da malam yake, ban ji daɗin sa ba, inda ya alakanta abin da cewa shi a karan kansa ko nawa za a bashi ba.
Ba zai iya taɓa fitowa ya ci mutuncin wani ba, bare kuma a ce kamar malami kamar Profesa Isa Ali Pantami. Ba iya wannan ba, ya ƙara da cewa siyasa bai kamata ta zama dalilin zubar da mutuncin zarafi ko wulaƙanta mutane ba. Ana iya sukar ra'ayi, manufofi to ayyukan ɗan siyasa cikin hujja da ladabi ba tare da an kai ga mutuncinsa ba ko na iyalansa. Amma waƙar ta yi muni da yawa, ma'ana waƙar da Dauda Kahutu Rarara yake nan. To a ƙarshe dai na san duk kun ji waƙoƙin nan, wataƙila me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya samu dace.